Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 37. Gadon nan an lailaye shi, ga flowers masu kyau an wawwatsa a kai. A tsakiya kuma wani red white zani ne mai shape ɗin heart, an rubuta "I love you" da manyan baki. Bangon gadon kuma an rubuta "Happy birthday love." Ya ji an rungume shi ta bayansa. Daidai sai kunnensa ta soma rera waƙa "Happy birthday to you." Wani irin juyiye da ita ya rungumo ta ya shiga kissing ɗin goshinta, kumatunta, idanunta, hancinta da kuma bakinta. Yana faɗin, "Thank you, thank you Sarah, thank you so much, my endless bliss." Ya faɗa hakan tare da ɗaukar ta cak ya kwantar da ita akan gado, sannan ya hau kan gadon ya ci gaba da kissing ɗinta. Kafin ya ɗago ta ya haɗe goshinsu waje ɗaya yana faɗin, "What a surprise, my lovely wife. Kin san ko yanda na ji daɗi? I'm very excited wallahi. Na yi missing ɗinki, my dear wife." A kunna ta raɗa masa, "And I'm here. I will make sure duk wani lungu da saƙo da ya missing ɗina a jikinka, sai ya san na dawo kusa da mijina." Ta ƙarasa magana tare da raɗa masa magana a kunne. Ya waro ido yana faɗin, "Wayyo Hajiya, Sara za ta lalata miki ɗanki." Gaba ɗayansu suka tuntsire da dariya a tare. "Sako, let me feed you. Dan na san wannan cikin babu komai a cikinsa." Sai da ya tabbatar ta ƙoshi daga gasasshen nama da kuma fresh milk, sannan ya mayar da komai ya ajiye ya dawo ɗakin. Sara har ta canza kaya zuwa wani crazy night gown masu ɗaukar hankali. Gaba ɗaya sun talasan talan cinyoyinta a waje. Wani ajiyar zuciya Khalil ya sauke yana kashe wutar ɗakin. Washe gari sai ƙarfe 11 na safe suka farka tun komawa su bacci bayan sallah asuba. Dan jiya kusan raba dare suka yi suna abu ɗaya. Dan sai da Sara ta goge wa Khalil haddasa tsaf har yana mamakin ita ce kuwa. "Morning, my prince." Faɗin Sara tana hura masa iskar bakinta dan ta riga shi tashi har ta haɗa breakfast. Duk kuwa da irin nauyin da jikinta ke mata. Hannunta ya fusgo ta faɗa jikinsa gaba ɗaya tare da faɗin, "Shine kika gudu kika bar ni ko?" Tana kallon kyakkyawar fuskarsa ta ce, "Ba na so ka farka babu abin da zaka ci ne. You must be hungry. Mu je in baka abinci, ɗan jariri na." Waro ido yana faɗin, "Really?" Sauka ta sannan ta kama hannunsa, ta janyo shi ta sakalo hannayen nasa ta kuibanta, shi kuma ya kwantar da kansa a kafaɗarta. A haka suka fita har falo. A can gidan Lami kuwa, a cikin daren su Uncle John suka yi nasarar kama Pastor William tare da abokin cin mushensa. Suka mika shi ga hukuma tare da shaidu, sannan suka dawo da Lukman gida, wanda gaba ɗaya ya gama ficewa daga hayyacinsa, don ko gane mutane baya yi. Aunty Rosemary na ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen da ke kawo Pastor William 'ya'yan jama'a yana lalata da su, tare da tura su ƙasar waje yana siyar da su. Pastor Emanuela ta ɗaga tafiyarta har sai an gama shari'a an yanke hukunci tukunna. Kwana 2 a tsakani aka tura su kotu, wanda hakan ya ɗanta da ƙura, domin mabiyan Pastor William ba su yarda da tuhumar da ake musu ba, sai zanga-zanga suke yi a gari, har hakan ya kusa da faɗa tsakanin musulmai da Christian. Saboda suna ganin iyayen Lukman musulmi ne, sun yi hakan ne don kawai su lalata wa pastor suna, don ba addinin su ɗaya ba. Sai da hukuma suka shiga sosai sannan ƙurar ta ɗallafa, shi ma kuma saboda hujjojin da aka riƙa bayarwa a kotu ne, da kuma wasu mabiyansa da su ma suka fito suna faɗin abubuwan da ya aikata musu, sannan kuma ya musu wannan ɗin idan har wani ya ji sai ya tsine musu, sannan kuma ya kashe su. Bayan sauraron ƙara da kuma hujjoji, kotu ta yanke wa Pastor William da mabiyansa hukuncin zama gidan kaso, sai mutuwa ce za ta raba. Ma'ana life in prison. Pastor Emanuela har wani ƙwarya-ƙwaryen shagali ta haɗa na farin cikin cikar burinta. Washe gari kuma ta haɗa kan ƙannanta da kuma ‘yarta Elizabeth suka tafi Nasarawa. Don cewa ta tare za su tafi tunda su Baba Nuhu Indiya za su je jinya. Da haka ita ma tana buƙatar ganawa da ‘yarta. Bayan kwana 6, Khalil na cikin ofis Nasraliya ta kawo sakamakon DNA. Gabansa sai harbawa yake. Ya saka hannu ya karɓa yana faɗin "Thanks." Sannan ya ajiye akan tebul. Bayan fitar ta ya ɗauki fefar ya warware. Ya shiga karanto duk addu'ar da ta zo masa bakinsa. Sai dai ina, addu'ar bata karɓu ba. Dan dai gashi nan baro-baro ya nuna cikin jikin Aina'u nasa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya ta maimaitawa har ya dan samu nutsuwa. Sannan ya ɗaga waya ya kira ya Abdullahi ya shaida masa komai. Magana suka yi mai tsayi. A ƙarshe kuma ya ce masa ya bari kar ya faɗa wa Hajiya komai yanzu. Shi da kansa zai faɗa mata amma sai bayan biki. Tunda Khalil ya ɗora kansa akan desk yake kuka. Yana kuma ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokaci guda. Ya kusa awa guda kafin ya tashi ya ɗauki key da kuma result ɗin ya fito ya nufi gidansa Sara. Kana kallon sa ka san baya cikin nutsuwarsa. Ko da ya shiga ɗaki inda sunan na suke gaba ɗaya, tun da ya mika masa takardar ya ɗauke kai yake tsiyaye da hawaye masu zafi. Dafa shi Baba Nura yayi, ya so makarantu addu'o'i yana tofa masa. Sai da zuciyarsa ta yi sanyi tukun, sannan Baba Lukman ya ce, "Cikin naka ne ko?" Ya gyaɗa kai, yana ƙara share hawayen da suka sake kwaranyo masa. Nanna ta ɗauke wuta tana mai bala'in jin tausayin Khalil. "Kai kuma irin taka ƙaddara kenan, Ibrahim." Baba Nuhu da Khalil suka fashe da kuka a tare mai sauti.
Ni Nuhu, ba zan taɓa yafewa Aina'u ba. Kowa a ɗakin nan ya shaida. Na cire ta daga cikin sahun ‘'ya'yana, kuma insha Allahu sai duniya ta san abin da ta aikata. Sai kowa ya yi mata tofin alatsi ne. Ko a lahira ba na son ganin fuska Aina'u. Baba Nuhu na gama faɗin haka ya shiga wani irin mugun tari yana feso aman jini. A ruɗe Khalil ya kansa don cetonsa. Kinkima ya gaba ɗaya mota da shi. Su Baba Lukman suka rufa masa baya zuwa asibitin. Sai da numfashinsa ya daidaita kuma ya daina aman jinin. Sannan Baba Lukman ya zare jiki ya dawo gida, ya nufi ɗakin da Aina'u ke zaune ita kaɗai cikin azaba. Kanta a ƙasa tana kuka ta soma magana. Kowa ya tsane ni. Wacce ta kawo ni duniya ma ta tsallake ta yi tafiyarta. Kai cona, da na yi haƙuri na ba Allah, da yanzu ina cikin ‘yan uwana shiryayyu. Ni na san ni ‘yar wuta ce. Ku taimake ni baba. Idan Allah ya na haifa abin da yake ciki na, ko fuska ta kar ku nuna masa. Kar ya sani da tarihi na har abada. Hawaye baba ya share tare da faɗin, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki Aina'u. Kin cuci kanki. Kin aikata zunubi mafi muni a duniya. Kin haɗa Allah da wani, kin yi zina, kashe rai. Kin yi kwanciyar aure da mahaifinki wa iyazu billah. Aina'u kai canki. Aina'u kin ga zina? Zina? Zina bala'i ce babba. Zina wata irin dauɗa ce wacce idan ta kama zuciyar ɗan adam tana da wuyar wankuwa. Kuma ko da ta wanku ba ta wankuwa gaba ɗaya sai kaga gurbinta yana nan. Duk zuciyar da ta riga ta cuɗanya da zina, ta zama zuciya mai ha'inci, kuma ba abocinta ba zai taɓa zama cikakken mumini ba, sai dai idan ya tuba. Haka nan mace idan ta zama mazinaciya, babu wani minti guda a cikin rayuwarta face ta tanade shi ne domin aikata zina, ko kuma aikata duk abin da zai ja hankalin mazinata ‘yan uwanta. Zina wani mugun ciwo ne da yake kashe mutum ta ciki tun kafin ya kashe shi ta waje. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai zina shi ba mumuni ba ne yayin da yake aikatawa. A wani hadisi kuma ya lissafa tsohon mazinaci a cikin mutane da ba za su shiga aljanna ba. Zina idan ta yi nisa a zuciyar mutum, takan lalata mafiya yawan zuri'arsa. Ko da bayan ransa sai kaga an samu yawaitar masu koyi da shi a cikin zuri'arsa. Kun cuci kanku Aina'u, domin zina ita ce tushen duk wani mugayen abubuwan da kika aikata a doron ƙasa. Wani irin kuka Na'ima ta fashe da shi, don ta shigo Baba Lukman ɗin ta biyo shi a baya, kuma tun farkon maganar da yake wa Aina'u tana tsaye a bayansa. Juyawa ya kalle ta yana faɗin, ƙwarai kuwa Na'ima, zina ciwo ne babba. Baba kenan ‘'ya'yan da za mu haifa dole sai sun taso da burbushin zina? Faɗin Na'ima. A jiya zuciya baba ya ce, Allah mai kare wanda ya kare kansa ne Na'ima. Bakar tukunya tana fidda farin tuwo. Ba lalle ba ne abin da uwa ta aikata mara kyau ya samu abin da ta haifa, idan har an kiyaye dokokin Allah kuma an yi taubatan nasuha. Zama Na'ima tai tana faɗin Baba Lukman, ta yaya ko da nan gaba za mu iya kare kanmu da ‘'ya'yanmu daga aikata zina? Jinjina kai ya tare da faɗin akwai hanyoyi guda 12 kamar haka. Babban maganin da zai hana ka yin zina shine, na ɗaya, tsayuwa a bisa tafarkin Allah da gaskiya. Na biyu, cikakken tsoron Allah da zuciya, tare da kwaɗayin samun rahamarsa. Na uku, kulawa da yin sallah akan lokaci kuma cikin jam'i, tare da neman ilimin sanin sallar. Na huɗu, zikirin Allah safe da yamma tare da neman tsarinsa daga sharrin shaiɗan a ko da yaushe. Na biyar, tuna girman Allah da kuma kusancinsa a gare ka ko a gare ki. Tuna cewa yana tare da kai a lokacin da kake aikata wannan kaba'irar. Na shida, tunowa da girman azabar da Allah ya tanadar wa mazinata a lahira. Na bakwai, tunowa da shaiɗan da kuma kaidinsa da yake kullawa domin halakar da ɗan adam. Na takwas, gujewa kaɗaituwa da duk matar da ba muharramar ka ba. Idan kuma ke mace ce, to kar ki kasance da namijin da ba muharramin ki ba. Na tara, kaucewa kalle-kallen fina-finan batsa ko kuma waƙoƙi da hotunan batsa. Na goma, kaucewa abota ko ƙawance da duk wani saurayi mazinaci ko budurwa mazinaciya. Na 11, addu'an neman tsari daga munanan ayyuka da mummunan tunani. Allahumma inni a'udhu bika min makhratil akhlaq wal af'ali wal afwa. Ka tuna cewa wannan da zaka yi zinar da ita, ‘yar wani ce, ƙanwar wani ce, diyar wani ce, wata rana kuma za ta zama uwar wani. To yadda kai zina da ita, kai ma sai an yi zina da uwarka ko ƙanwarka ko diyarka ko yadda ka haifa. ‘Yan uwa mu nisanci zina, kuma mu nisanci duk masu yinta, domin ita ɗabi'a takan yana so ne. Hakika kin aikata kuskure babba, don kuwa bayan shirka babu wani zunubi mafi girma a wajen Allah kamar zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mazinata ana hura musu wuta ne bisa fuskokinsu ranar alkiyama kenan. Imamu Dabarani ne ya rawaito. Sannan a cikin hadisai da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa akwai wani ruwa mai bala'in ɗoyi wanda yake fita daga farjojin mazinata a cikin wuta. Wannan ruwan da shi ake yi wa sauran 'yan wuta azaba. Sannan a cikin wani sahihin hadisi wanda Imam al-Munziri ya rawaito a cikin Targhib wa Tarhib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah yana kusantowa ga bayansa sai ya gafara ga duk mai neman gafara, amma banda matar da ke zina da farjinta.
Ya zama wajibi ki ji tsoron Allah ki daina, domin kuwa wannan laifin zai iya janyo miki bala'i da tozarta da wulaƙanta da ke da danginki da iyayenki tun a nan duniya. A ranar lahira kuma farjin naki da kike zinar da shi da kuma sauran gaɓoɓin jikinki su ne za su tona asirinki a gaban zatin Allah. Ga dukkan halittu suna kallon ki, da fatan Allah ya kiyashe mu da wannan mummunan aiki. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, barin ma Na'ima da ta faɗa dogon tunani akan past ɗinta. Dan ba za ta iya tana adadin mazan da ta kwanta da su ba, wasu ma ko a hanya suka haɗu da ita ba za ta gane su ba, sai dai watakila su mazan su gane ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'ima ta faɗa, wani ruwan da na sani yana kwaranyowa daga zuciyarta. Aina'u, shi fa sharri ɗan saƙo ne. Duk wanda ka tura wa sai ya dawo maka. Ko Bature ya ce, life is the principle of retribution. What you sow is what you reap. Kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Ki gaggawar tuba tun kafin mutuwa ta riske ki. Shi Ubangiji maji roƙon bawansa ne. Girgiza kai Aina'u tai tana faɗin, Balu kuma babu wannan buƙatar. Domin shi Allah baya yafe laifin da ke tsakanin bawa da bawa. Sai dai idan wannan bawan da mutum ya cuta ne ya masa gafara. Baba kuma a ƙaddara babana, Khalil, Anti Maryam da mijinta, da kuma mahaifiyarsu sun yafe min. Ina zan ga sauran in nemi yafiyarsu? A lahira? Ba a fafe gora ranar tafiya, Baba Lukman. Na riga na bar gini na tun ran zane. Ni ina ji a jikina ‘yar wuta ce. Subhanallahi. Baba ya faɗa yana kallonta. Jinjina kai Aina'u tai tana faɗin, to mecece makoma duk wanda ya haɗa Allah da wani? Na yi shirka, na yi zina mafi muni, kuma na kashe rayuka. Sannan na fita daga addinin gaskiya na koma na ɓata. Wanda kowa ya sani kan cewa wanda yake yin wani addini saɓanin musulunci har ya mutu a haka, to ɗan wuta ne. Riƙe hannunta Baba Lukman yana faɗin, ba a yanke rahama daga Ubangiji, Aina'u. Har yanzu lokaci bai ƙure miki ba. Za ki iya yin tuba kuma insha Allahu zai karɓi tubanki. Domin shi maji roƙon bayinsa ne. Mumunai ba? Aina'u ta faɗa tana hawaye. Aina'u, ki ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baba ya faɗa yana mai matsowa kusa da ita. Buɗe baki tai, amma sai ta ji kamar an buge ta da guduma a bakin. Sannan bakin ya mata wani irin mugun nauyi. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, ba zan iya ba. Ba zan iya ba wallahi, baki na nauyi yake duk lokacin da na yi yunƙuri. Kuka Baba Lukman ya fashe da shi yana saurin fita daga ɗakin. A can asibiti kuwa, Khalil ya samu nasarar ceto ran baba, sai dai duk da haka yana cikin mawuyacin hali. Waya ya ɗaga ya kira Sara, dangin biyu ta ɗauki kira tare da karawa a kunnenta. Happiness, ta farta kamar tana yi masa busa a cikin kunne. Limshe ido yana jingina da jikin kujera ba tare da ya amsa mata ba. Happiness, me yake faruwa? Ta tambaya hankalinta na tashi don tana jin saukan numfashinsa. Cikin jikin Aina'u nawa ne. Rintse ido Sara tai tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Gani nan zuwa asibitin yanzu, everything will be fine insha Allah. Tana gama faɗin hakan ta yanke wayar. Sannan ta haura sama ta ɗauko hijab ɗinta. CMB dama suna ɗakin Hajiya. Ɗakin Hajiyan ta nufa ita ma don ta yi mata sallama. Sai da ta yi knocking sannan ta murɗa handle ɗin ta shiga. Suna falo suna ta shirye-shiryen aure. Don gidan har ya fara cika, wasu sun yi Maiduguri, wasu kuma suna Kaduna. Kasancewar gaba ɗaya bikin tuwo na maina ne. Sama matar ya Abdallah da ya barista duk sun zo tare da 'ya'yansu. Har ƙasa Sara ta kai sannan ta soma gaida manya. Ba yiwu ba fallasa suka amsa mata, amma banda Hajiya da ta murtuke fuska ta kawar da kai. Hajiya, zan je asibiti ne. Ba tare da Hajiyan ta kalle ta ba ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Sara ta miƙe tana faɗin amin. Daidai fitowar Laura daga ɗakinta, hannunta riƙe da su twins. Hannu twins suka ɗaga mata suna faɗin bye bye mommy. Ita ma ta ce musu bye, sannan ta fice. Hajiya ta bi ta da harara tana faɗin bi ta zaizai. Asibitin ma sai an bi shi can. Dariya wasu daga ciki suka kwashe da shi. Babba jika ta wajen ya Abdallah ta ce, to ke Hajiya me kika sani? Ai wannan shi ake kira love. Da kuwa Hajiya ta mata tana faɗin, da wannan makircin love ɗin ake yaudara ku, ku 'yan zamani. Wannan karan ma dariyar aka sake yi. Hajiya, to be sincere, Anta Saratu mutuniyar kirki ce. Da za ki gane da kin haƙura da wannan tsanar da kike mata. Sara irin sarakan nan ne da ake kira one in town. Wallahi zuciyar zinare gare su. Ni ina jin wani abu game da ita a cikin jikina. Wallahi ina son ta sosai. Throw pillow ɗin da ke gefenta ta jefa mata. Sara na fita ta samu abin hawa kasancewa suna kusa da titi. Mintuna 15 ta isa Khalilullah Specialist Hospital. Sauka ta ta biya kuɗin a daidaitar sannan ta shiga cikin asibitin. Direct office ɗinsa ta nufa tare da knocking sannan ta murɗa handle ɗin ta shiga. Zaune ta same shi ya cire jacket ɗin coat ɗinsa. Ya dukar da kansa akan tebul. A hankali ta isa gare shi ta dafa kafaɗinsa ta farta. Shi ɗan adam gaba ɗaya rayuwarsa akan ƙaddara yake. Shi kuma musulmi mumini an san shi da yadda da ƙaddara mai kyau ko aka san haka. Ba wai dan mutum ya furta kalmar shahada shikenan ba za a jarrabe shi ba.
Tabbas Allah shi da kansa ya ce kada ku yi tunanin dan kun yi imani ba zan jarrabe ku ba. Ka yi haƙuri, Khalil. Ka ci wannan jarabawar da Allah yake yi maka. Insha Allah sallar shigarka aljanna ne. Ka daure, ka danne, ka cije. Na san abin da zafi kuma yana da matuƙar ƙuna. Dan mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ma zai iya zaucewa. Amma abin da nake so da kai, kai ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk lokacin da ka ji kunci ko ka tuna Aina'u a cikin ranka. Ni na san it will be very hard for you, but I assure you everything will be alright by the grace of Allah. Za mu riƙe abin da Aina'u ta haifa tare. Za mu yi yaƙin tare, kuma mu yi renon tare. Ka saka a cikin ranka abin da Aina'u za ta haifa za ta kasance fitowa kawai ta daga jikin Aina'u, amma kuma ni ce uwarta. Zan shayar da ita, zan rene ta, kuma ta taso bata san kowa a matsayin uwa ba sai ni. I will make sure bata san ba ni ce na haife ta ba. Abin da za ka yi kawai, you should try to convince Hajiya da sauran 'yan uwanka da suka kasance shaƙiƙanka su goya maka baya, kada duniya ta san cewa Aina'u ce asalin mahaifiyar abin da ke cikinta. Ni a wajen 'yan uwana babu matsala insha Allah. Dagowa ya tare da janyo ta ya zaune da ita akan cinyarsa ya ce, "I'm glad you are here for me, Sarah. Ban san ya zan yi ba idan babu ke a cikin rayuwata. Na gode da ke and support ɗinki mine. Thank you so much. Kuma zan ci gaba da ƙaunarki har ranar mutuwata." Ko matansa ta kama tare da faɗin, har bayan mutuwar kaɗin nan. Ta ƙarasa magana tana nuna setin zuciyarta, ni ma haka. Ta faɗa tare da manna bakinta akan nasa, daidai lokacin da wata nurse ta murɗo ƙofa ta shigo. Da sauri ta juya tana faɗin, "Sorry, I don't knock," tare da saurin fita har tana karo da bango. Tsaki Khalil yana faɗin, "I will fire her. San ba ta da nutsuwa." Leɓensa ta ja sannan ta saki ya bada sautin ɗal. Sannan ta yi saurin sauka daga jikinsa tana dariya tare da faɗin, "I'm going." Miƙewa ya ce, "Mu je ki fara ganin Baba tukun." A ruɗe ta juyo ta ce, "Me ya same shi?" Kafaɗinta ya riƙe ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai samu sauƙi. Na riga da na kammala komai. Kafin na tafi Maiduguri za su tafi Indiya, shi da Baba Lukman." Sara na jin kalmar Maiduguri ta yi saurin juyawa za ta bar ofis ɗin, dan har kumallon matan ya motsa. Wani murmushin jin daɗi Khalil yayi, dan yana so ya ga irin wannan kishin nata mai tafa da aji da kuma ƙauna. A baya bi ta har zuwa emergency inda Baba Nuhu yake ciki. Baba Lukman ne yake tsaye, Nanna kuma tana zaune a kujera ta zabga tagumi tana kallon Baba Nuhu. Baba Nura kuwa zuciyar mata gare shi, yana tsaye akan Baba Nuhu yana tsiya yadda hawaye, hannunsa ɗaya a cikin na Baba Nuhu. Sara ta kalli Baba Nura sannan ta kalli Baba Nuhu. Mutum bai isa ya bambance su ba saboda tsaba kamannin da suke da juna. Amma tsabar rashin lafiya da kuma halin da yake ciki ya sa gaba ɗaya kamannin nasa sun canza, ta yadda kallo ɗaya ba za ka iya gane kamannin da suke yi da juna ba. "Baba," Sara ta kira sunansa tana tsiya yadda hawaye. A hankali Baba Nuhu ya juyo yana kallonta da murmushi a fuskarsa. Ya zame hannunsa daga cikin na Baba Nura ya miƙa mata alamar ta taho gare shi. Da gudu ta ƙarasa tare da dukewa a ƙasa ta kamo hannun nasa ta riƙe gam. Ɗaya hannun ya ɗago da ƙyar tare da ɗora a kanta yana faɗin, "Allah ya miki albarka, Saratu. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Ni dai baki min komai ba. Idan ma kin yi min na yafe miki har abada. Wasiyata a gare ki shine dan girman Allah Saratu, ki wa mijinki biyayya. Bacin raina ko a cikin kabari shine ki bata wannan bawan Allah rai da gangan. Ya gama miki komai a duniya, Saratu. Da wani namijin ne ba Aina'u kaɗai ba, hatta ke kanki da mu danginki ba za mu sha ba dan sai ya ɗaure mu. Amma bawan Allah nan mai zuciyar zinare, maimakon ya ɗauki wani mataki, sai ya bar wa Allah kuma bai yi watsi da ke ba. Ya tsaya miki ya bi ki har mahaifata, kuma ya tsaya akan rashin lafiyar mahaifinki. Saratu, ko me zai faru idan har ba na cutarwa ba ne, ban yi ki juya masa baya ba. Ki zama rumfa kuma bango majingina. Wannan shine wasiya ta gare ki." Ya ƙarasa magana yana kallon Khalil. Murmushi ya masa yana ya fito shi da hannu. Khalil ya ƙarasa yana dukawa kamar yadda Sara ta yi. Hannunsa Baba ya kama ya haɗa da na Sara yana faɗin, "Ga ta na bata a hannun Allah da kuma hannunka. Ka kula da wannan marainiyar. Ka ɗora ta a hanya. Idan ta yi maka laifi ka zauna da ita ka nuna mata kuskurenta. Kar ka yi gaba da ita. Kar ka guje ta don Allah. Duk abin da ta yi maka, ka tsawatar mata a matsayinka na wanta, ɗan uwanta kuma jininta, don na baka ita. Ko da a ce ba aurenka take ba Ibrahim, ni zan iya damƙa maka Saratu domin ta zauna ƙarƙashin tarbiyya da kulawarka." Jinjina kai Khalil yana faɗin, "Na amsa. Na amsa Baba, da hannu biyu da kuma duka zuciyata. Zan kula da Sara kamar yadda zan kula da Aisha da Nafisa da kuma 'ya'yan cikina. Kuma insha Allahu za ka warke Baba. Jibi za ku bar ƙasar nan."
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.